Kanmu ƙasan munafunci ne, a haka ake rayuwa. To ko da'awa za mu sai dai mu tafi da irin salon ƙasar. An ce muku idan misalin ƙasa ce ta gurguzu, to a garin za mu tafi da irin salon gurguzun, tunda ba mu iya yi musu. Ba mu shirya yadda za mu yi musu ba, to tunda ba za mu yi musu ba, sai mu nemi yadda za mu ɗan rayu mu yi musuluncin a kai. Muna nan muna shiri. Labudda dole sai da kuɗi, tunda wa'annan kuɗi ne suke aiki. To kaga dole za a tafi a nemi kuɗi. Ko da menene, kada ka fara tunanin wani lauya zai maka kai aiki kyauta. Ka auna ka ga cewar in zai ma kyauta, kai kana karantarwa kyauta? Aliyu. Ma wannan na littafi biyu, littafi uku, littafi 10, littafi kaza, ba wannan karantarwa ba. Karantarwa a makaranta, kana karantarwa kyauta. To ka je ka yi karatun addini ka, ka biya abin da za ka biya, kai ma sai an ɗan biya ka. In ba a biya ka ba ma, ka ta dinga karɓan taro sisi kana jin biya. To ya za a yi wanda ya karatun boko ya zo yi maka kyauta? Kai ma ba ka yi adalci wa kanka ba. Ya zo yi maka kyauta, ko kyauta yake maka, to a gaskiya ya kamata ka fasan wannan lauyan da kake zaune da shi wanda ina maka kyauta fa, ka san fa matsayinsa. Dole tun farko sai dai in shi ne ya tsaya tsayin daka, shi bai son komai. Kaga ya tafi kuma rikicin ya shiga, an yi shi duk inda za a yi shi, to wannan ka san matsayinsa. Kai ma da ka je ka karanto musulunci kake karantarwa, wanda kyauta ake karantar da shi yanzu ba zai yi ba sai ka karɓi wani abu. To don ɗan boko ya karanta boko ya ce biya ni kaza, sai ka ce a'a, ka rage shi. To ya kamata mu dinga sanin abubuwa. Ka san dole ka san ciwon kanka, ba fa kai kaɗai ne ba, ka ɗauki yadda ka san kanka, to shi ma wancan ɗin haka ne. Yakan ji yunwa, akan kashe shi, akan yi menene, to ashe daidai kuke. Kai ne ma min babi aulada za ka yi ga dalilai na. In kuma ba kai ba, to ka ce zamanin ne ya juye, ba yadda za a yanzu in zauna ba zan ci ba, ko inji yana shan mai. Ya za ka ce ya inji ma ya fi dukan ci yake, idan ba ajiye masa abinci ba ba zai yiwu ba. Yakan yi ciwo, a kai shi asibiti. Akan ɗauko wani lokacin ciwon a gida a yi masa wasu allurai a bashi ruwa. In ya mirmire shi kenan, in bai mirmire ba sai da asibiti a ji a kwantar da shi. Subhanallah. To kai ma, to babu wani abu da in dai ka yi wa kanka adalci, to babu wani abu da zai tafi a haka. Sai dai ka yi cutar da ka saba. Ka je ka ci kayan wasu, ka yi menene ɗin wasu, ka zo ka zauna a cikin jama'a, ci ma zaune anta. To don haka nan muna maganan asalin maganan musuluntan wanda ya musulunta ne. Ko? Sannan ce namiji in ya musulunta ga yadda zai yi kwatsam zai gane sai to mace fa. Ko? Na ce mace mai babu aure. Ta fi namiji rikici. To akwai wani saurayi nan da muka musuluntar da shi. Yana musulunta malam dai ta yi gudu goyi. Sai ga ƴan uwansa sun biyu. Kun sato mana da. Nan lokacin da ake zuwa waje ko tsakar dare aka zo aka ce ai dole ana neman su su koma. Su koma, aka buga aka buga, aka ce ai sai sun koma. Ina jin lokacin aka rasa wanda zai zo ya mayar da su. Allah ya ƙara wa Abu yo Allah. Inna lillah. Wanda ke Allah ya hana an faɗi ko ma Abu Rufaida. Shi wajen 12 na dare aka ce sai a mai da su kwat, idan ba a mayar da su ba garin yanzu an kewaye garin da makamai. Mun je mun sato mutum. Shi kenan kuwa Abu Rufaida da ganganci ya ɗauki wannan, mu ko muka sa shi. Mun shiga haɗari da yawa, Allah na fidda mu. Wajen ƙarfe 10 ko 11 ko 12 ɗauki mota.
Ya tafi da su, ainihin zai mayar da su. Ɗaya mama shi ta ce bata yadda ba. Ɗaya ya ce a koma. Sun kusa shiga garin can inda muke tuntuɓar lauya, lauya ce a'a. Kar su kuskura su koma, su dawo, zai kai su da kansu. Zai je damƙa kwamishina su kai su. Yana shiga garin ana tadda shi. Aka juyo, aka dawo. Ashe yaron gudu ya ɓoye. Ko da ma shiri ne, kullum ina wasa da shi, ni dama ina son ƙabila kaza, ina son ƙabila kaza, gashi Allah bani guda ɗaya, na wani kaina. Kaza kaza kaza, ashe mugunta ya shiryo kawai ya bata wani gari, ina ganin samun lafiyan bare bare ya tafi je kwance shi can. Can tafiya ta tafiya sai aka gano shi. Shi kenan magana ta mutu. Amma da sun sai sun tsince musulman garin gaba ke ɗaya, an ɗauke musu da sun kewaye garin da makamai. Allah ya warware wannan haɗari. To saboda kana haka dole ka yi abin da nake so in yi bana, dole mu raba gari. Ba za mu cakuɗu ba, mu je ɗaurin auren su, su zo ɗaurin auren mu, mu haɗu mu nan a haɗu a sha jis, a ci tuwo, a ci wane ne, can a je a haɗu a yi shaye-shayen giya, kai da baka sha ga Maltina, zo kai ga Maltina, sha Maltina. Wata ba haka. Wanda suke haka tun wuri, to ba fa addini kuke ba. Dole ku je ku koma ku yi wannan aiki. Wanda kuma ba su sha gaba, wannan abin da kuka yi wallahi ku koma da shi. Ba masu. Kun je wurin aiki, kun sa kun abotaka da kiristoci, to ka ku kuskura ku ɗebo mana su zuwa gida. Ibadan mu, wurin ibadan mu, wani ya mutu ku ɗebo su. Sun zo mata, to in ka koma cikin su koma mu sani. Kuma dole ne kowa wanda duk isan ina da wannan kilim ɗin, to wallahi je warware shi. Mu ba za mu haɗa wannan addinin ba, Allah ya riga ya raba shi. Ba za mu haɗa shi ba. Saboda haka nan wanda suka za su zo da tambayoyi daban-daban ainihin fi hayatihimul jadida. Wa rubbama sa'alu su'ala, da dama sukan tambayi wasu tambayoyi ma wasalu ila maqami fahmihi, ba su kai martaban fahimtansa ba, iliminsu bai kai ba. Ya iya yiwa a ba su amsa, amsan mata da jefa su cikin ruwa. Wala yastafiduna alfa'idata, ba su fa'idantan wata fa'ida al-maqsuda. Kuma a nan ya kamata fahimci wani babban wani abu, shine duk tambaya da za ka yi kasan za ka fa'idanta ita. Ba dai kawai ka yi tambaya ba a baka amsa ka fashe da dariya. Kawai kai ka haɗa wani abu da ba zai yi ba. Shi kenan da ka tambaya sai aka baka amsa, shi kenan ka fashe da dariya. Duk tambayan da za ka yi, kada ka yi tambaya don a yi dariya, ka yi tambaya don ta yi maka fa'ida. Kai kanka, inda rabo zai iya yiwa akwai wani mai ciwo irin naka, shi ma sai ka ga ya fa'idanta. Amma ba ka tambaya saboda ka ga mu nan jahilai ne, ka ce bari ka yi tambaya kaza don ka ganar da mu. A ka ƙyale kayanka, ka tafi can inda masu ilimin ka suke, ka je ka tambaye su. In ko kana muƙabala, kana ja in ja ne akan maganar da ka faɗi, ka fito fili, ba wani abu, sai mu muhawara da kai daidai gwargwado. In mun ji za ka ɓata mana, mu ce a'a, yanzu ya ishe ka. Ba za mu baka amsa ba. Ko ban sani ba ne. Shikenan. Amma kada ka yi tambayar da ba fa'idanta za ka yi ba, kawai kana son ka ji tarihi. A ba da labarin sahabi kaza kaza kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ka ce me sunan shi? Ko abin da ka ce me sunan shi, to sahabi ne. Rashin sanin sunansa ba za ka cutu ba. Tunda dai ya zauna tare da annabi. An dai ce masa abu wane, ko an masa inkiya da wane. Shi kenan wannan ya shekara a to wacce ƙabila yake ciki? In an faɗa ma ƙabila, me ya fa'ida? In ka ji ƙabila kaza, ba za ka bi shi ba? Ko bai dalilin fa'ida? Don haka sai ka nemi duk tambayar da za ka yi, to kai mai fa'ida. Fa ba da ta'ala bi tawjihi Allah ya faro da fiskantar da annahu idza arada sa'ilu an yas'ala. In wani mai tambaya yana so yi tambaya, falyas'al su'alan yanfa'uhu. Ya laita qaumana ya'lamun. Shi kenan karatu sai ba da fa'ida, za a san duk yadda za a baka fa'ida abin da zai amfane ka. Kai har mutum yana iya alkawarin, to yanzu ba wanda ya sani a nan, ce to zan je nemo, duk mu je mu nemo. In an dawo aka washe ya kai malam tambayan ka ta gagare ka je ka tambayi wani. In kana neman sha'ana ce je ka tambayi wani. Saboda na san yana da ƙoƙarin irin wa'annan sarke-sarke, je ka same shi. Su'alan yanfa'uhu wa yastafidu bihi, kuma zai fa'idanta da shi fi dinihi. In ka je ka tafi tarihin wani kabilar sabili da ya me zai fa'idance ka da shi a addininka, aw fi duniyahu, ko zai fa'idanta a duniyarsa. Ba a hana tambaya ba, tambaya mara ma'ana ita ce ba a so. Kaga za ka yi tambaya akan darasin da ake ciki, zaka wannan zai ba da amfani. Kalma ka tambaye kila wani na nan bai santa ba, wane ne ka tambaya kila yana nan baka san shi ba. Faqala, haka Allah ta'ala ya ce, an karanta aya. Yas'alunaka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama aw la ya Rasulullahi anil ahilla. Suna tambayan ka jirajiran wata. Ma'ana ainihin anil ahilla jam'u hilal lima tabdu daqiqa. Mai yasa watan ke bayyana siriri a kwana a tashi, thumma tazidu, ya ƙaru hatta tamtali a da'irarsa ta cika, ta kuma kamar wani ɗan ƙoƙo noran. Thumma ta'udu, sannu sannu watan nan sai koma haka kama badat, kamar yadda ta fara. Tambayan da suke yi kenan. Daga wannan tambaya a wancan lokaci in an ba da amsan ta bata da ma wani ma'ana. Dai ba ta da ma'ana, sai dai sai aka juya, ba a iya ba wannan ya kamata a tambaya ba, sai aka juya tambayar yadda za ta ba da amfani. Don a bayar da wannan duniya ce ke kaza, in ta bullo lokaci kaza yana kaza, a wuri kaza yana kaza, ya ƙara matsauri kaza zai zama rabin wata, in ya koma kaza ya gama cika, ya fara ba da baya, yana koma siriri, yana kaza. Kaga wannan mai amfanin ta? Ga dalilin da yake sa kaza ya koma kaza ya koma kaza har ya koma haka. A me yasa take wala takunu ala halin wahidatin kashamsi? Aka ce kullahum hiya mawaqitu. Ai lokuta yake nuna. In yana martaba kaza kwana kaza kenan, yana martaba kaza kwana kaza kenan, a kwana kaza zai iya zama kaza, a kwana kaza zai iya zama. Mawaqitu linnas. Kaga da nan za a san sunan watan Muharram. A nan za a san wannan wata an aihu rana kaza ne ga watan Muharram. A nan in wani ya mutu sai a ce ya mutu kaza ga watan Muharram. Idan wata ta fara haila sai a ce to ta fara haila, kaga in tana idda ta fara a watan kaza. In ta aihu ɗan a sa masa suna, a rubuta tarihin an haife shi a wata kaza. Hajji in ta zo ana hajji ne a Zulhajji. Ramadana ta zo sai ai a watan Ramadana ake ainihin kaza, yau kaza kenan ga watan Ramadana. Amma ba a kawo watan gumaka ba, ko kuma a fili wanda ya fi bayyana watan Yesu. Mu ba Yesu muke bi ba. Addinin Yesu in ma gaskiya Yesu ya zo da shi, to an dakatar da ita daga Allah. An dakatar da ita a yanzu wanda aka turo wa mutane, wanda mutum zai bi shi ko ba ga Allah, wanda zai bi shi je aljanna, wanda in ya kibinsa zai tafi wuta, Annabi Muhammadu. Duk wani annabi duk girmansa duk inda ya kai an dakatar da saƙonsa. An dakatar da saƙon Annabi Nuhu, an dakatar da Koyarwan Annabi Ibrahim in ba wadda annabi ɗebo a ciki ba, an dakatar da koyarwan Annabi Musa, an dakatar da koyarwan Annabi Isa. Yanzu mai bautan Allah koyarwan Annabi Muhammadu zai koma. In baka san shi annabi ba, tambaya za ka yi, sai a sanar da kai. Wayanda ba su da labari dole dai mu haura mu je mu same su mu isa musu da addini. Idan suka gane shi kenan, la ikraha fid din. Dole mu tsallaka. Idan kana tambaya cewar mutumin da labarin musulunci bai zo masa ba zai shiga aljanna, kaga fudulu ne wannan magana. Sai mu ce to amsa mana wannan tukuna mu baka amsan wannan. Mutumin da ya san akwai wasu mutane ba su san labarin Annabi Muhammadu ba, bai kai musu ba, zai shiga aljanna? Ko? Wannan ta fito tukun. Tunda wannan za ta fi maka amfani da waccan. Ta shafe ka, ga wata ƙabila can su kwata-kwata ba su san musulunci ba, ba su san waye Annabi Muhammadu ba, ba su san yaya aka yi ba, wasu ma gumaka suke bauta, wasu kiristanci suke yi, ba su da labarin Annabi Muhammadu, sai baka kai musu ba, sai ka mutu. Za ka je aljanna? Kana kasuwa kullum, kana wurin nomanka, kana kiwon shanunka, kana zaune kana aikin gwamnatinka, baka je ka gaya musu ba kuma ka san suna nan, sai a nemo za ka shiga aljanna? Amsa da amsa. Wacce tambayan tafi nauyi? Kuma Annabi Muhammadu in baka sani ba ya ce ballighu anni walau aya. Ko hadisi ɗaya aka saukar da wasu lugudan ayoyi mun yi su a baya ko? Duk masu ɓoye ilimi gobe kiyama za su tashi da linzami na wuta. Wannan hadisi ne. Kuma Allah ya tsine musu albarka wanda suna da karatu ba sa koyar da shi. Sun da ilimin addini ba su koyar ba. Duk wani mai la'anta wanda yake la'anta a duniya ya tsine musu albarka. Kifin da ke cikin ruwa, tsuntsayen da suke yawo a sama, ƙwarin da suke ƙarƙashin ƙasa, duk wani mai abun nan wani da menene ya tsine musu albarka da ba su je sun isar da wannan saƙon ba. Ba za ka ce to ni ba zan sani ba, kuma baka musulunta ba kenan. Wanda ya sani ma an masa kamar ya tsammanin ka wanda bai sani ba. Tunda waye zai yi wannan ade, ka ce za ka taimaki Annabi Muhammadu, da me za ka taimake shi? Bai da gona balle ka je ka yi masa noma. Ko yana nan shi ba ka masa noma. Dole kowa ya karanta addini nan ya isar da shi inda ba a sani ba. Da kana mawaƙi tunai nasu duk wani wata za a yi amfani da na musulunci za a amfani. Ba zai yiwu ba ce wannan ƙungiya ce ta addini ta rubuto takarda kaga an sa watan sunan Yesu. Ai wannan takarda sai ka yar. Wannan taro ba za ka je ba. Yanzu ka rubuto min watan Yesu. Ni Kirista ne? Ka ce yau kaza ga watan kaza shekara ta 2000 da kaza da kaza kaza an ce ma ni Kirista ne za ka rubuto min wannan takarda. Katin aure wannan kuka rubuta za ka rubuta ka kamu? Ni musulmi ne. Ko an ce maka ba mu da kwanan wata? Yanzu muna watan ɗaya, Al-Muharram. Dole abin da za ka rubuta min a daren nan 15 ga watan ɗaya mai suna Al-Muharram. Hijira 1446. To shi kenan takardan ka zan karanta. Ko da ba za ni ba. Zan ɗauko in karanta takardan kaza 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 kaza. To shi kenan abun ai ma waya ai ma abun hatsari ya same ka ji Allah ya kiyaye. Abun da za a yi kaza da to gaskiya wurin lokaci ya ƙure ba zan iya zuwa ba.
Amma kan rubuto min da hijiran Yesu da haihuwan Yesu ko karanta ta bai. Sai dai in ta cewa za a kama ni. Wannan zan karanta daga tambarin gwamnati a jiki. To shi kenan wannan zan karanta.
Kamar yadda kace karanta maka misali na gaba da ni sai ya zo makaranta yana magana ya ce date nawa yau, na ce 14, kafin a shiga da 15, na ce 14, sai sura suka ce a yau 20 kaza ga wancan wata jiya da.
Shi na wannan ai kaga yanzu in a nan wurin ababin da'awa ne. Kaga sai kai ƙoƙari ganar da su. Ko ba komai ita kuma ganarwa tana ɗaukan abu uku. Wa imma ka sa mutum shakka. Wa imma a ainihin ka sa shi ya sake girgiza zai bi karatun daga baya. Wa imma ka ɗauke shi daga ɓata ka dawo da shi gaskiya. Ba wai kawai in ka yi da'awa sai mutum ya tashi daga gindin filan nan ya koma wancan filan take ba. Ba a samun haka. Shakka in ka sa masa shakka ya shekara.
Wanda ne sama da ne.
A kai abin da ke zuciyarka kake so ka faɗi ne kawai. Na ce ma shakka za ka sa masa. Kila ba ka yi usulubin da za ka sa masa shakka ba, shikenan sai ka ce masa na musulunci. Saboda mu mun fi musulunci ya fi daɗi, wannan na kiristoci ne. A kaga mu ai ba Yesu muke bi ba, Annabi Muhammad yake bi. To ai ni ma ba Yesu nake bi ce to ai gashi na kana amfani da wannan watan. To ai wannan shine komai, ai babu komai. In kai sa ya fara zagin ka ka gama biyan buƙata sai ka ce sauta zuba ba ya haƙuri. Ku ne mutane na masu tada hankali a gari. Ku ne masu kaza, ba ta buge shi. Na ce wani mutum ya rubuta kwanan wata sai ya ce bin sai ce masa rubuta kwanan yau musu zai faɗa shi ce na musulunci da rubuta ce to ai haƙuri wallahi ban iya ba a ban na sa wannan na ce sa. Bayan ya gama sa ce to ka sa mu ma ka sa mana namu yadda ka sa naka na Yesu. Mu ma ka sa mana namu na Annabi Muhammadu da sake sallallahu alaihi wa sallama. Yace ni ma nawa ne. Ta kai ga ana aka can Yesu kake bi. Ba sa masa shakka ko zazzage ka yi ka gama sa masa shakka abin da ake nema ya samu. Eh?
Kana ta na Yesu nan ina ganin su suna sha Yesu ne kafin ma shi Yesu.
Eh na gane ai baka ji tun farko na faɗi ba. Na ce abun da yafi bayyana nashi ne. Kaga miladiya ba aihuwan Annabi Isa ba. Kaga na aihuwan Annabi Isa ne wancan dogon tarihi rabu da shi akwai inda za a yi shi.
Ina ganin kamar masu bautan gunki ne.
Malam kenan. Baka ji ni ba, na ce maka mun san wancan magana wacce ta yi girma. Sai mu tsaya a wannan wacce ta fi mana tuwa ƙwarya. Ran da muka tashi za mu gabza da su, to meye kaza suka ce sun yadda haka kaza kaza, to ana sai mu ƙwaro da wancan ɗin. Amma nan a junanmu abin da abin ke ce miladiya ake rubuta ko miladiya mauludu haihuwan Annabi Isa. Duk mu manta da asalin sunayensu da menene da sauransu. Mu yi faɗa da wannan tukuna. Na fata ka fahimce ni. Yawwa, idan ka tafi wancan ba mai ganewa sosai, ba mai abun nan, amma wannan kowa ya gane. Mahaifinku ya mutu, ka rubuta masa Yesu. Mahaifinku ya mutu yau nawa ne ga watan? 20 da wa? Julai, Julai, Julata. Kai. Muna kula ta zagi ne. Saboda haka nan kaga 20 ga Julai, yanzu ka rubuta wa mahaifiyarka ta mutu 20 ga Julai, mala'iku za su tambaye ta an tashi ke Kirista ce? Tunda wannan za a tambaye ta ba ta sani ba. Ta yi bara'a da abu. Tunda ba ita ta sa aka rubuta ba, shi ne zai fitar da ita. To kaga kafin mu zo mu ce to inda ma za a ɗauko tarihin watannin kansu da sauran da kaza da kaza kansu kiristocin cutar su aka yi. Muna so mu ce jahilai ne sai mu ɗauko wannan labarin. Ina fata an fuskanta kowa da kowa ya gane. To haka tun farko da na faɗi nace na san wancan watanni ba ma wannan ba amma mu tsaya iya daidai inda ke bana illa yanzu.
Wancan ɗin yana nan, za mu zo kan shi. Yanzu ba muna Aristo ba da muka je muka gan shi a hoto, ga gunki, ga kaza ga kaza, ai kaga mun fito ce to shi fa Ariston nan an yi shi kafin Annabi Isa. Ko? Amma sai da lokaci yayi suka gane abin da suka gane da illolin da sauransu, za su yi ƙoƙari su ɗebi wannan magana su ya fashi a cikin kisan su karan kansu ga inda ya gudu. Lokaci ne. Likulli makanin maqal. To idan hadal maqal don baka da yadda zaka kasa a ki watan nan irin ka jingina shi da addini a wannan. Kullahum mawaqitu linnasi ya'lamuna biha awqatu zar'ihim. Da wannan ne suke sanin lokutan shukansu. Yanzu ka duba wasu suna nan fa a watan August ake shukawa, ko a watan nawa ne suke ta cewa? Akwai wani watan suna ke cewa ai da sauran damina kaza bai kama ba.
Mu a wurin wannan wata ake cewa wannan wata.
Julai ko? Ai Julai ya kama, lokacin shuka yayi. Sai aka baka ce Muharram. Amma ko za ku shuka a Julai, da Julai kuke neman albarka? Mu muna neman albarka da Muharram. Kuma Muharram wannan ce Annabi Umar ne. Halifa Umar ne radiyallahu anhu ya sa wannan ka'idan tarihi. Ba an yi ta ne haka kawai ba, wannan ka faɗi wannan tarihi ibada ce. Sai da aka taro kafin an samu rikici, an samu matsaloli, an samu jagwalgwalewan wa'e abubuwa, aka ce kai a zauna a fitar da tarihi. Aka ɗebo zaɓaɓɓun Badar, wanda Allah ya kalle su a lokacin da aka yi faɗin nan, an ce musu ku yi duk abin da za ku yi, Allah ya gafarta muku. Hatta kai aka samu wanda ya ce amanan annabi, Umar na cewa a kashe shi, ce za ka ga je Badar. Ya ci amanan annabi ne ba sosai, gashi dumu-dumu ya bayyana ya ci amanan annabi. Ya ci amanan musulunci, don ya tona sirrin musulunci. Umar yana kawai ka bani dama a kashe shi, munafiki ne, ce ya halarci Badar. Allah ya kalle su ya ce an gafarta musu. Aka tattaro irinsu. Aka ɗebo muhajiruna, aka ɗebo Ansarawa. A kwanan nan muna kan maganar daraja Ansarawa da safe. To saboda ka suka taru, sannan aka ɗebo sababbin farko-farko masu fasaha aka tara, aka ce to a fitar da yadda za a dinga tarihi a daina mata. Wasu suka ce a yi amfani da na Yahudawa, aka ce a'a. Wasu suna yi amfani da Iskandar, aka ce ya yi tsawo. Wasu suka ce mu yi amfani da na Farisa, shi ne kaza, a ce babu, ya yi tsawo. Wasu suka ce a yi amfani da na Kiristoci, a ce a tafau. Mu ai musulmai ne. Ta yanzu me abin yi? Sai aka ce to masu fasaha suka ce ana kafa tarihi da abubuwa masu suna. Yanzu muna da abubuwa guda huɗu. Sai a zauna a tattauna a rinjayar da ɗaya. Aihuwan annabi, mutuwan annabi, fara saukar da Alƙur'ani, sannan kuma hijira zuwa Madina. Malamai suka fara tattaunawa akan waɗannan matsaloli, suka ce aihuwan annabi da mutuwan annabi rana ɗaya ne. Litinin aka haife shi, Litinin ya mutu. Da me za a ji murna ko baƙin ciki? Ɗaya ya rusa ɗaya kawai. Aka ajiye su gefe, yanzu saura guda biyu. To hiji a fara saukan Ƙur'ani na da daraja. To amma an samu saɓani da yawa. Wannan ya ce kaza ne, wancan su ce kaza ne, wannan su ce kaza ne. Amma hijira annabi ittifaqi ce. Da mai ilimi da mara ilimi da wane ne duk sun san ga ranar da annabi shiga Madina. Har Yahudawa sun sani. Da haka nan a ɗauki hijira, ita ce ba saɓani. Kuma amma ana amfani da wannan, an yi sallah wata kaza daga hijiran annabi jihar Kudus.
Wanda aka haifa an ce an haifi annabi da wani da hijira kaza. An yi kaza da hijira kaza ana wannan. Yake nan suka yi ittifaqi. Akwai mai warware wannan ittifaqin yanzu? Yace duk ɗaya ne. Wani ce ai aya ce ma. La masjidun ussisa ala taqwa fi awwal yau. Rana ta ɗaya, rana ta farko. Sannan dai suka ba da dalilai. An yi littafi musamman akan, ba littafi ba littattafai akan haka. Sun yi bayanan da suke iya yi a ciki. Ba ka hijira wannan in ka rubuta ta a bashi Allah zai baka lada. An ka rubuta ta allo yau kaza ga watan kaza Allah zai baka lada. Idan ka faɗe ta kaza Allah zai baka lada. Amfani da waɗannan watanni an haihu rana kaza ga watan kaza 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 lada za ka samu. An mutu tuwaffiya fulanu ibn fulan rana kaza ga kaza hijira lada za a baka. To saboda haka nan wannan a shine hiya mawaqitu linnas ya'lamuna biha awqata zar'ihim. Ba su amfani da wancan watan gumaka kaman yadda wani ke faɗi mugun fi sani ya ce watan Yesu wa matajirihim. Shi Yesu liƙa masa akai ba watanninsa ba ne ba kwata-kwata, amma sun riga sun liƙa masa. Wa matajirahum su san yaushe za su fita fatauci. A watannin ake fita, za a fita wata kaza a dawo wata kaza. Kila mutanen ruwa za su fi sanin wannan lokacin ruwa, teku ba ta ketuwa a daidai lokaci da kaza, dole a dakata a jira wannan ambaliyar ruwa ya wuce. Lokacin za a iya ɗaukan jirgi ya tafi. In ko an tafi a haka an yi ganganci, zai iya yiwa a zai iya bugewa. Wa iddatu nisa'ihim da iddan matansu in aka sake su ko suka haihu. Jam'u iddati. Ai lihasu iddatal mutallaqa, don su ƙididdiga iddan wanda aka saka almutawaffa anha zawjuha. Wa siyamahum da watannin azumin su ainihin wa iftarihim da shan ruwansu. Wal hajji da kuma hajji. Kaga wannan an ta da shi daga abun da bai da amfani an dawo da shi abu mai amfani. Shi yana suna tambaya me yasa yake zama siriri, me yasa yake cika ya gama haske, me yasa yake zama kace ba wannan ne abu. Wannan fa'idoji haka Allah ya halicce shi don wa'annan fa'idoji. Wal Hajj atafun ala nas ay yu'lamu biha, ana sani ta wannan watan waqatuhu. Walau istamarrat ala halati wahidati, da watan nan ya ci gaba da zama yanayi iri ɗaya cikakke irin rana, lam yu'raf zalika. Hadha min jawabi sa'ili. Wannan yana daga cikin abin da masu balaga ke ce masa bawa mai tambaya amsa bai gairi ba sa'ala an. A bashi tambaya amsa ba abin da ya tambaya ba. Ko tambihan ala annal aula lahu, faɗakarwa wannan ya kamata su tambaya ba wancan ba. An yas'alu an hadal mujabi, su tambayi wannan watan wa'annan kwanukan addinin su ne ya kamata su tambaya yi musu fa'ida ba wancan watan ba. Almujabu bihi li'annahu huwa alladhi ya'nihi, don wannan ne suke da ruwa da tsaki a cikinsa. Wannan shine yake zai amfane su. Idhi su'ala, saboda tambaya an sababi ikhtilafil qamari, sabawan wata fi zatihi a jikin. Fa ujibu bi bayanil fa'idati, aka amsa musu da bayanin wannan sirantakan da kaurantakan, ishara ila annahu alladhi yanbaghi an yas'ala anhu, shi ya kamata zai tambaya gare shi. Li'annahu min al-ahkam adh-dhahira, na daga cikin hukunce-hukunce na bayyane, allati sha'anur rasuli, harkan annabi, aikin annabi, at-tasaddi li bayaniha, durfafan Kuma kai ka ɗauko ka kashe to. Ya kashe? Wannan shine aikin annabi da ya kamata ya durfafa. Bayanin addini ba bayanin halittu ba. Ar-rasulu at-tasaddi li bayaniha. Wa amma sababu ikhtilafihi, amma dalilin sabawansa, fa huwa min qubailil mughayyibati. Lamari ne na gaibi. Yanzu a kwakwalwanku ba za ku iya hanguwa ba. La garada lil mukallafi, ba buƙata ga mai hankali fi ma'rifatiha. Fa'idatun. Kullama ja'a su'alun fil Qur'an. A duk lokacin da tambaya ta zo a Alqur'ani, ujiba anhu bi qul, aka ce aka amsa shi da ce. Yas'alunaka 'anil ahilla. Sai aka ce me? Qul. Duk tambayan da ka gani Alqur'ani an amsa ta da qul. Bila fa'in, ba ce fa qul ba, fa innahu yadullu alal hali. Take aka yi tambayan a gaban annabi, annabi ya ba da amsa take. Isa sai aka ce qul. Wa wuqu'u su'ali wa ma ujiba bil fa, abin da aka amsa tambaya da fa, fa qul, fa huwa lil mustaqbal. In aka tambaye ka ce musu kaza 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 kaza. Sai ya qulu sufaha'u. Na jin ƙarshe me fa qul ne. Ai wancan abin da ne ba tambaya ne ba. Ai in so ilta fa qul. Wannan fa'ida ce guda biyu. Tambaya ainihin abin da aka ba da amsan shi da ƙul da abin da aka ba da amsan shi da faƙul. Bambancin su, wannan take aka tambaya, wancan kuwa ba an tambayan ba lokacin aka yi ba. In an za a tambaye ka nan gaba ka tambaya, to ga yadda za ka ce. Fa'idatun ukhra, wata fa'idar daban. Alfarqu bainal waqti wa bainal muddati was zaman. Abu uku. Bambancin tsakanin alwaqatu ba Hausa ba ne ba da almudda. Muddan kaza shi ba wanda muna faɗi. Az-zaman. Hatta kaman zamani bai da lokaci, bai da fasara da Hausa. Annal muddata, in ka sawa alama ani almuddata, amsan almudda almutlaqa. Idan aka ce tsawo, tsawon kaza, tsawon kwana 10, an masa iyaka. Inda aka sake ta, imtaddu ko imtidadu harakatil falaki, ci gaba da zagayawan falaki dare da rana, dare da rana, dare da rana, mudda kenan. Ainihin ba falak min mabda'iha ila muntahaha. Wa zaman, ya zamani kuwa muddatun munqasima, lokaci ne da aka kasa shi, duk mudda ne aka raba shi da yanzu nan gaba. A ce madi wanda ya wuce, da hal da mustaqbal. Ila al-madi wal hal wal mustaqbal shine zamani. A za ka ga ana magana zamanul fi'ili, zamanul kaza, da aka na ke ɗaukar shi. Wal waqtu kuwa az-zamanul mafrudu, lokacin da aka yanke. Li amrin mithli waqti az-zuhri. Kaga al waqtul muqtaru liz-zuhri sai a ce zawalu shamsi ila kaza ila kaza. Mutane kuma kuka mun yi alƙawali da ku za mu haɗu ƙarfe 11. In ka zo 11:02 ka ci amana. Kuma da taron na gaske ne bai kamata baka gashe ba.
Bai kamata a baka dubi yadda su in ko in ka ga dama ka ce tura, in ka dama ka ce Yahuda ba, ka dubi yadda suke kula da lokaci. Har zagin mu suke suna African time. Kowa ya koya mana ko ba su ba. Ba dama ka ce yanzu ai minti 1 ne kaɗai. Ni ka tambayi jami'ai. A minti 1 ɗin nan aka kuskure, to duk abin da ka taso za ku ka samu kuskuren minti 1, an gama, kun gama yau. Dole kowa ya tsare da lokaci. Ban ga mutanen da suke bin lokaci cip da cip irin jami'ai ba. Cip da cip. To yasa idan misalin soja ya zo gaishe ka, yana da daɗin hira. Wallahi yana da daɗin hira. Kaga sai kallon abubuwa ce Allah ya wata wala. Allah ya wata wala. In ka ga bai mai dama da magana, bai baka labari, shi kai kaɗai kake magana, to kace to abun nan ɗin ya kaɗan zai ce na fa gode da ziyarar nan, zai ce to zan koma. Tun da kai suna da tarbiyyan da ba zai iya ja da kai ba. Idan har ina ganin girman ka, sai dai ce maka to malam, to malam, to malam, yayi dariyar dole. Yayi koma ya kalli agogonsa. Muntunan da yi ba sun ƙare. Kana sallama ya zaga fitar da sauri, bai tsaya gasa da wani. Amma wani gane ce maka ina zuwa zan sake dawowa, zai kaza kaza kaza, ina son je ɗan nan ne, da kudu zai fita. Amma muku lokaci sai ka ba da har da zauna mu gaisa. To da az-zamanu al-mafrudu li amrin mithl waqt az-zuhri. Taqaddama.
Shi wannan mutane ƙasar shi ke da
Babu. Babu. Mudda an ce ni lokaci a ce kewayawan falaki. An ce kewayawan falaki, kamar misali a ce maka a samu awa 24 rana nan da nan ya ƙare rana, in ya sake dawowa kaga an kewaya.
Ya fi ya fi yini ɗaya.
Ya fi? Ya to ai gaba ɗaya suke tafiya. In aka samu yini aka samu wuni, ai shine an samu komai. An samu cikakke. Inda aka fara an koma wurin. Shine. Taqaddama bayani ya gabata anna hadhihi al-umma ala millati Ibrahim. Wannan al'umma ta annabi Muhammadu tana kan ƙudurin Ibrahim. Alladhi amara ko umira bi bina'il baiti. Wanda aka bashi umarni da gina ɗakin bautan Allah. Wa tatahirihi da tsarkake shi lit-ta'ifina. Ga masu ɗawafi, wala akifina da masu zama ciki suna neman yadda Allah, warruka isujud. Gina ɗakin Allah aiki ne na annabawa. Aiki ne annabi Ibrahimu shi ya faro, ya roƙi ɗansa ya taya shi, bai yi gaddama bai ce bijin taya gaba ba. Shi kaɗai. Mun taru mu dubu har yanzu ba mu gama masallacin mu. Bai gamu ba shekara 20. Muna tattai, muna tattai. Ai yanzu akwai saura. Amma shi kuwa ya aka kila a kwana bai kwana 7 ba, ko dai a cikin kwana 7 ya gama. Ko ɗan lokaci da a bashi mudda. In karama ya gina ya gama ya ɗaga ɗaki, ɗakin har yanzu yana nan. Shi yake zuwa ana gani ana samun lada, ana fuskantanta ana rubuta masa lada. Yau da umarnin Allah ne. Da haka na aka gina ɗakin musamman ainihin da tsarkake shi, kuma ba a karɓan ƙwandala. Litta'ifi, ka zo ka yi ɗawafin ka kyauta, ka ga har a yanzu ana watsa muku oxygen ne suke watsa ko me suke watsuwa da jirgin sama. Alhaji ya wasu me suke watsuwa ne? Ba ina kallon da jirgin sama yana yawo a kai ba. Idin gara ga yana feso ba feso mato ne. Ruwan inda zafi ruwan sanyi ne. Don wurin ta su yi laɓa ji daɗin ɗawafi. Kuma mutum ba zai biya ba, bai ma san an masa ba. Mu ma Allah ya kawo kuɗi ko mu ma Musa wata rana da yamma Musa jirgin sama yana zaga masallaci. Allah mai iko ne, kuna dariya. Lokacin da na fara ganin injin shara a can, A zuciyata na ce yaushe za mu kai shi Shikaru? In kalli masallacinmu na Shikaru. Yau gashi muna da, ina jin an tara injina matattu sun kai nawa mu? Sun kai 20. Yawwa. Sun kusa 30 wanda muka yi muka ce ne duk da dai har yanzu ba a sai sabo ba, gwanjo ake sai. Ana ga an taɓa sayan sabo. Ina wanda lauyan nan na Abuja ya aiko? Ina ga ya sabo ne. Eh, ta yi sabon na Najeriya, yin Najeriya ne. An gina shi ne, an ƙera shi ne, an haɗa shi ne a kawo 'yan Najeriya. To duk abin da za a kawo ɗan Najeriya ko ai jabun jabu. Ɗan Najeriya sai gwanjo. Inna lillahi. Idan aka yi mai kyan bai da kuɗin sayowa sai ce ya yi tsada. Ya yi tsada shi ga wani. Don haka sai a yi masa irin kuɗinsa. Komai a sa masa rabi-rabi. A nemi shirme a sa a ciki. Ana zuwa aka fara faffafa wajen haɗa shi sai ga kafar ta ɓalle. Shi ko shi kenan ba ya dafa kuɗinsa ba. An gama. Wa rukka'i sujud. To kaga a wannan masallaci kaga ba za a zo a hira a ciki ba. Ba za a zo a yi zancen duniya a ciki ba. Ba a yi shi ba santa ta bara. Wa min tatahirihi, daga cikin tsarkake ɗakin Allah, izalatu zawa'idi. Gusar da duk ƙare-ƙare da aka yi. Duk wani ƙari na bidi'a da aka yi za a kawar da shi. Gumaka dai za a fitar da su. Menene dai za a cire su. Al'amaliya na aiki wal itiqadiyya da na ƙuduri. Allati zadatha al-jahiliyya fil hajji wal umra. Minha, daga cikin waɗannan ayyuka na ƙare-ƙare, annar rajula idza ahrama bi hajjin, mutum in ya harama da hajji aw umratin, lam yakul bainahu wa bainas sama'i shay. Sun sa shi daga cikin aikin hajji. In dai kai harama da hajji to kada ka bari wani abu ya shiga tsakaninka da sama. Eh, kaga ba za a shiga ɗaki ba. An ka shiga ɗaki kaga ɗaki zai shiga tsakaninka da sama. Ba za ka shiga gida mai gate ba. Kaga an gate ɗin nan aka buɗe zai zama in ba wanda zai buɗe har abun nan marfin ba, ko abu za ka nema sai ka nema ta bayan gida. Tunda wancan ba wannan ba ne ba sai ka buɗe bayan gidanka ka shigo ta ciki ka ɗauki abu ka fita ta ciki, ba ka da wani abu shawa makance tsakaninka da Allah. Ka da ganin wannan dokar ɗan adam ne. In banda ba don haka ba Allah na al'arshi fawqa arshihil majidu bi dhatihi. To ya sama ai ta shiga ciki, ta ina zaka zagaye wa sama? Sama ta shiga tsakaninka da Allah. Sai dai shi saman nan ba za su tare komai ba. Kawai na sama ishai. To gizagizai in suka taso ba in an yi ruwa ba. Kaga ba in gizagizai suka taso kenan sai kai ta gudu sai ka koma inda ba ruwa. Amru la yumkin wa la yaqa. Fa in kana min ahli al-buduni, idan dan binni ne, naqaba fi zahari baitihi, sai ya huda bayan gidansa ya sare katangan. Kaga in ka sare katanga ta baya ka sare katanga, kaga ba wannan front ɗin na sama, ba wannan bin ɗin, babu shi, ba linta kai, to ba linta sai ka shigo gida ba wanda ya shiga tsakani. Don in ka shigo ta nan akwai linta sai ka huda nan. Na kaban yadkhulu minhu aw yattakhidhu sullaman. In ya duba katanganta katangu sai i nemo tsani. Da aka dan ta ba gida amma ba irin wannan ba waya kenan. Sai hau ce tsab tsab ya shigo ta cikin gida ya zuraro zai yi abin da zai sake hawa. Ainihin ya koma ya zaga ya sake kewayewa. Haka nan ake ta tai har a gama aikin hajji. Kuma da niyya za a suna ga za a samu lada. Sullama liyas'ada. Wa in kana min ahli al-wabari, idan mutanen daji ne masu tanti, dakhala wa kharaja Min khalfi khiba'i, ta bayan tantin. Saboda aka ga shi tantin ba akan yi ƙofa ba, kuna gani za a iya ja marfi a rufe. An yi haka kofan, an sa wannan abun nan din, an sa a haka. In ka shiga ta nan, wani abu ya shiga nan, sai ka ɓare ta baya. Ko wannan bukka ta kara, ai akan yi ƙofa, akan yi abun nan a haka. Saboda haka sai ka kwashe karan nan. Ga bukkoki na wanda suke na doka ne ko, kaga an yi bukka ta haɗu, ruwa bai shiga ciki. Da ƴar ƙofa haka, to ba dama ka sa ta nan, sai ka samu bayan, sai ka kwashe har zuwa tsakiyar ɗaki. Sai ka ajiye, ka shiga ta nan, ka fita ta nan. Wala yadkhulu wala yakhruju min al-babi. Ba zai shiga ba, ba zai fita ba ta ƙofa. Wa idza aradat lahu haja, idan buƙata ta taso masa, la yadkhulu min babil hujrati. Min ajali saqafil babi, saboda wannan dokin kofan. Makhafata an yahula bainahu wa bainas sama'i. Fa yaftahu aljidara, sai ya sare katanga dan binni kenan, min wara'i. Thumma yaqifu fi sanid dari, ya tsaya tsakar gida. Aka masa, fa ya amaru bi hajatihi, ya sa bukatansa a kawo masa. Qala ta'ala wa laysa albir. Ai ba imani ne ba birrab'i birru din. Faqat liyu'ina al-khabara, don labarin ya bayyana, bima ba'dahu bi dukhulil ba'i za'idati alayhi. Aine bi an ta'atul buyuta min zuhuriha. Wannan ba imani ba ne ba, ba aikin alkhairi ne ba, ku dinga shiga gidaje da bayansu. Bai daga cikin aikin alheri. Fil ihrami kanu yaf'aluna dhalika wa yas'umunahu birran. Suna tsammanin suna ɗaukan sa ayyuka ne na alheri. Walakin albirra, imani, ayyukan alkhairi mai manittaqa, wanda yi abun da Allah ya ce, ya bar abun da Allah ya hana. Bi tarki mukhalafatihi. Wa atul buyuta min abwabiha. Ku dinga shiga gida ta ƙofa, ba komai wannan. Wancan bid'a ce da aka ƙara. Za ka ku an fi riƙon bid'a. Fil ihrami ka gairihi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, don ku rabauta. Tafuzuna. Wa bihadha rabat alqulub, da wannan ne aka ɗaure zukata bi haqiqatin imaniyya, da haƙiƙanin imani asila, hiya taqwa. Saboda haka nan dukkan jama'a, wannan duk wata bidiya da aka yi a rushe ta, bata da amfani. Kai ka ce Annabi Muhammadu aikin kawar da bidi'a ne da kafa suna zo yi, kuma ma dai haka yake. Amma akwai ƙare-ƙare. Duk abu mai kyau an tabbatar da shi, duk abu mara kyau an kawar da shi, an ebo alheri an ƙara. Rabataha bi raja'il falahil mutlaqi fi dunya wal akhirah. Wa abtala al'adata, an ɓata al'ada, duk wata al'ada ta jahiliya alfariga wacce take bata da amfani. Min rasidil imani, daga wani ƙarfafa imani. Na asali, tushe. Asil asal. Annal hukuma yaduru ma'al illa. Hukunci yana kewayawa ne tare da illan hukuncin. Fa fi millati Ibrahim, a ƙudurin Ibrahimu, taharimul qitali fil harami. An haramta faɗa a hurumi al-makki. Wa fi shahril haram, haka nan a watanni masu alfarma. Wa fi halil ihrami, haka an hana faɗa a halin harama. Faɗa a hurmul makki, faɗa a watanni masu alfarma, faɗa a lokacin da mutum ya harama da hajji aw umra. Wa rubbama yastaghillu hadha al-hukm. Sau da dama yanzu a musulunci wasu za su yi amfani da wannan hukuncin, yastaghillu hukumar mushrikuna. Mushrikai su yi amfani da wannan dama. Sun san yanzu musulmai na bin Annabi Ibrahimu, ba za su yi faɗa a wayannan watanni ba, Ba za su yi faɗa ana aikin hajji ba, ba za su yi faɗa a hurumin Makka ba, to sai mushrikai su ce mu shige su kawai. To ku zauna cikin shiri, an ne bai da amana. Tuntuni bai da amana, balle yanzu. Bai da amana. Ainihin mushrikuna fiha fi ko mushriku fa yuhajimuna almuslimina, su aukuwa musulmai. Wa yuqatilunahum wa hum fi ghafla. Fa qala ta'ala wa qatilu fi sabilillah. Ku tsaya kullum kullum ku dinga faɗa don ɗaukaka addinin Allah. Yanzu ka duba yadda lamura suka shafi, ai dole ne a samu wa'anda a kullum suna tsaro, bai kamata gari yi bacci ba yau. Da jami'ai za su zo, to jami'ai sun daina gari. In sha biyun suka fito ma taro da sisin su suke tarawa. In dare ya yi sun kashe sun wuce, sai dai inda ake samun taro da sisi. Amma ba suna neman makiya Allah ne wanda za su zo su kashe mutane ba, ba ruwansu da su. To za ku mutanen gari dole ne ko da gudu za ku yi a ce ga su nan ga su nan, kowa ya ranta a nakari. Kaga gadi ya yi amfani. Ai li'ila'i dinihi li'anna hifdhal amni, saboda tsare zaman lafiya fil ummati muslima i'la'u lidinillah. A tsarewa mutane lafiyansu, mutane a kawo musu aminci, su fita gonakansu su yi noma, su dawo su kwana, su ci gaba da addininsu, su ci gaba da tara abun da zai wa mutane amfani, wani ma ya amfana ban da su. Wannan shine abun da musulmi ke nema. Alladhina yuqatilunakum min al-kuffari wala ta'tadu, kuma kakku tsallake iyaka. In kun yi nasara a kansu kakku ninka musu. Alaihi bil ibtida'i bil qitali. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Allah bai san masu tsallake iyaka. Al mujtazina ma hadda lahum, masu tsallake abin da aka iyakanta masu. Wa hadha muhtassun bi qitali Quraish. To ai albasu aka za ka hakura. Wa man na gagara ya gura. Masu tambaya ne suka ci mana lokaci. Amma kuma tambayan tana da amfani. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.